Sinadari da kai sallah, duk yadda kai banza. Hayyin hayyin da ghairil Mustafa al-badra uhmila. Duk abin da kai na ibada, duk abin da ka sani na ilimi, idan babu Annabi Muhammadu a ciki, na banza ne, lalatacce ne. Allah hanzar qulub ala man ahsana ilaiha. Wannan abu ne na shida a wajen Imamu Gazali akan ni kuma nike cewa da za ka ɗaura su akan Annabi Muhammadu. Menene shine Annabi Muhammadu? Duk abin da ya burge ka na sadaukantaka dan adam, tun daga gani, ji, tabawa, suna a ɗanɗanawa, wannan abubuwan guda don duk wanda za ka so a rayuwa, duk abin da za ka so dalilinsa, dalilin wannan abun, koma da shi gidan manzan. Na san da muke a na san da muke a kan wannan magana. A nan da yawo a ran da hannunka ya taushi, sai zama wani abu ne da ake sha'awa, ake marmari, sai ga har sha'awa a riƙe hannun ake yi. Mun gaisa da wani, ina da lokacin na magaisa da Shehu Tijjani Sise. Mun gaisa da wani, ina da lokacin na magaisa da Shehu Tijjani Sise, limamin Senegal na yanzu. Mun gaisa da Shehu Lamini Inyas Alƙuriya, kuma ka gaisa da Maulana Shehu Ɗayi radiyallahu ta'ala. Ka mun riƙe hannun, ya riƙe, bai saki ba, ba saki ba, muna jin daɗi, ana tausa. Wallahi taushin hannun Annabi Muhammadu ya fi auduga taushi. Kuɗi duk yadda malami ya kai malamansa ni ke ji rubutacce da kanka. Da haka duk inda ka ji wani murya mai daɗi, duk lokacin da ka taɓa wani abu mai taushi, ya tuna maka da taushin hannun manzon, a tuno maka da kyawun Annabi Muhammadu. To waɗannan abubuwan ka haka. To wannan a taƙaice, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce bari ya kai kansa ƙara fadar Annabi Muhammadu. Sai ya tashi. Ka ga wani abu da bayan Allah suke yanzu, da mutum ya ji kullum bai jin daɗi, sai ga ya ɗauke kansa ya ce bari ya je wajen shehinsa. Ya ce wallahi kamar an cire min wani abu a gidana. Billahi azim, wannan gado ne, yan uwa. Haka sahabban manzon Allah suke, manzon Allah haka suke wallahi. Sai na Hanzala da ya ji abin ya ishe shi, sai ya tashi ya ce bari ya kai kan shi kara. Da ya bi hanya, sai ga Abubakar sai na manta wannan abubuwan duka sun mantar da ni. Me muka riƙe, me muka kama? Sai ya ce mu je. Suka rakiya suka tafi. Da suka je, bari ka ji wani abin sha'awa. Sai manzon Allah sallallahu suka karanta mashi ga abin da yake damu su. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, da za ku dawwama yadda kuke jin nan kamar yadda kuka faɗi, wallahi da kun dinga gaisawa da mala'iku akan hanyar ku. Yana cikin tafiya kai mala'ika zai ce, amma an dawo da ne, salamu alaikum, ya gida, to a sauka lafiya. Mala'ika ba, ba mutum ba. Wallahi yana cewa lisani wa qalbi dahara zikir Muhammad wa man haluhu hali madad dahari ma'irina matuƙar zamani ya irin Shehu Ibrahim yake manzon Allah. Har na ai ba ko ya matu kuma wa ainin ayin kamar raba domin kansa a yi idan wani giza shi ne abin da zan asu gaya yara ne ce yan makaranta, an shi ne abin da zan asu gaya yara ne ce yan makaranta an dibu da yawa ba abin hikimarsa. Sai ya ce san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To me hikimar haka? Hikimar cewa san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don sabida zuciyar ya zama akwai abin da aka lulluɓe ta da shi kafin ilimin ya zo ya hallatul hidayah alba nashtarfi da a'da'u. Idan dai zuciya ta sami manzon Allah, to wallahi ba sai ka ce a'a, ba ta bukatan ce dole kai sallah, dole kai kaza. A'a, in dai Annabi ya riga ya shiga a ciki, ya zauna abin da ya kamata bane. Amma idan ta sami Allah, ta sami Allah, to wallahi ba ta buƙata wani dole an mata kula, ba ta buƙata ta ga ta gyara. To shi ne hikimar da Annabi ya ce fara su tsananin ƙaunar Annabi kawai duk abin da ya gani manzon Allah, duk abin da ya ji manzon Allah ya karama. Na tabbata qalilu widadil abdi fi kasafa'u.